Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna Azima. Labarin Azima dai labari ne mai cike da abin tausayi da abin al'ajabi. Idan kuna biye da mu, za ku ji abin da labarin ya ƙunsa. A cikin wani makeken falo, Alhaji UK Umar yana zaune, sannan kusa da shi uwar gidansa ce Hajiya Fure, sannan kuma ga babban ɗansa Jafar. Sai kuma ƙannan Jafar guda uku, Salim da kuma mata biyu, Sakina da kuma Maryam. Sai sirikin Alhaji UK Umar wanda yake auren 'yarsa ta uku mai suna Salma. Sannan akwai wanda yake bin Jafar mai suna Safwan, yana ƙasar Malaysia yana karatu. Wanda shi Salma take bi. Sannan Salim, sai Sakina da kuma 'yar autarsu Maryam. Alhaji ya gyaran murya ya ce, ba wani abu ne ya sa na tara ku a nan ba, sai dan na shaida muku zan tsaya takarar sanata a wannan yanki namu. Saboda haka ina mai neman goyon bayan ku da kuma min baya akan wannan ƙudiri nawa. Gaba ɗayansu sun yi murna da farin ciki da jin wannan furici na Alhaji. Sirikinsa wanda yake auren Salma shi kaɗai ne bai nuna farin ciki a fuskarsa ba, mai suna Abubakar. Alhaji ya kalle shi ya ƙara kallonsa ya ce, Abubakar, ya dai? Na ga uwa baka yi farin ciki da murna da abin da na faɗa ba, ko kana da wani hanzari ne? Abubakar ya ce, gaskiya Alhaji, da mutuncinka da kimarka a wajen jama'a da yadda jama'a suka ɗauke ka a wannan yanki namu, ka kasance mai cika alkawari da kuma girmama maƙota. Su kuma mafi yawancin 'yan siyasarmu ba su samu wannan ba, sannan kuma da yawa daga cikinsu na ga waɗanda suke da cika alkawari da kuma girmama mutane kamar yadda kake, amma suna faɗawa siyasa sai suka dilmiye suka koma irin sauran. Alhaji ya dakatar da shi ya ce, ban tare numfashinka ba Abubakar, in Allah yadda zan kiyaye dukkanin wasu abubuwa da nake ganin za su ja min matsala. Abubakar ya ce, to amin Alhaji, Allah ya taimaka, Allah ya taya ka riko, Allah kuma ya sa ka yi nasara ka zama adalin shugaba. Alhaji ya ce amin. Suna cikin wannan tattaunawa, Azima ce ta shigo da abinci a hannunta a cikin wani ƙayataccen filas, ta zo ta ajiye akan dining table. Ajiyewar ta ke da wuya, Jafar ya tsokane ta ya ce, wai ke Azima, ba kya gajiya da aiki ne? Kina gani an haɗo kan 'yan gida ana zaman mitin, amma ke baki damu ba, kina can cikin kicin kina aiki, ba za ma ki zo ki ji abin da ake tattaunawa a kai ba. Nan fa Azima ta kalle shi ta ce, to ai yaya laifinka ne, da a ce ka yi aure ni ma ai da tuni na huta da wannan wahalar, domin daga ranar da kai aure wallahi na huta da girkin gidan nan, matarka ce za ta dinga girkawa, idan kuma ba ta iya ba ta shiga uku da gorinmu. Azima ta kalli Maryam ta ce, ko ba haka ba? Maryam ta ce, ai faɗi kanki tsaye, sai dai mu ci mu kwanta, hatta wanke-wanke ba za mu yi a gidan nan ba. Sakina ta yi carab ta karɓa ta ce, saboda ya auro muku 'yar aiki ko? Dukkansu dai suka yi dariya. Azima ta koma cikin kicin. Alhaji ya ce da Jafar, kai dai ka shiga uku da wannan gori, ya kamata ka yi auren nan ka huta su daina maka gori. Jafar ya ce, ai ka rabu da su baba, idan na tashi na san yadda zan musu, biyu zan yi a lokaci ɗaya. Hajiya Fura ta ce, bi a baki ba, amma in dai a zahiri ne ai ba za ka iya ba, gwara ma dai da suke ma wannan gori, ko ka fi saurin samun ƙarfin gwiwa ka yi. Abubakar ya yunkura ya miƙa wa Alhaji wasu takardu, ya ce, Alhaji, ga takardun da ka ce in kawo maka. Alhaji ya karɓa ya ce, kai dai Abubakar. Alhaji ya ce, kai dai Abubakar, ina ga idan baka yi aikin ɗan sanda ba da shi zaka mutu a cikin ranka. Ni har na manta ma mun yi magana da kai akan zaka kawo takardunka. Salma ta ce, ai Alhaji wannan da kake ganin sa kullum mafarkinsa bai wuce na ya zama ɗan sanda ba. Hajiya ta ce, ai ko gashi nan kullum da gashin baki uwa ɗan sandan.
Abubakar ya yi dariya ya ce, "Ai Alhaji, babbar buƙatata shine in kare martabar ƙasata, sannan kuma shine in yi hani ga mummunan aiki, sannan kuma na yi hani ga mummunan aiki." Alhaji ya ce, "To kakka damu, insha Allahu zan ba wani abokina, domin ya riƙe shugaban 'yan sandan Najeriya ma gaba ɗaya shekara 7 da suka wuce." Abubakar ya ji daɗi, ya yi murna da farin ciki, ya ce, "To ni Alhaji zan koma." Ya kalli Salma ya ce, "Ki zauna, ke ki zauna, idan na dawo zan biyo ta nan sai mu tafi tare." Salma ta ce, "To shikenan, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya." Abubakar ya kama hanya ya fita. ‘Yar ƙaramar ‘yarsu mai suna Manira ta ɗaga masa hannu ta masa baibai. Washe gari da safe Jafar ya ɗauki mota ya fita domin ya je wajen wani babban amininsa mai suna Yakubu a can wata unguwa mai suna Kurna. Yana cikin tafiya ya je wata ƙaramar unguwa da alamun dai unguwar unguwar talakawa ce. Kawai sai motarsa ta fara zafi. Ya tsaya ya duba sai ya ga ashe ruwa ne babu a lagiretansa. Ya waiga ya waiga ya ga bai ga yara ba. Kwatsam sai ya ga wani gida a kusa da shi. Ya leƙa ya sallama, wata budurwa ta amsa ta fito. Tana fitowa sai ta ce masa kafin ya ce mata komai. Tana fitowa kafin ya ce mata komai sai ta ce masa, "Ayya, babu, ɗan waken ya ƙare." Sai ya ce, "A'a, ba ɗan wake na zo siya ba." Sai ta ce, "To in babanmu ka zo nema baya nan, ya tafi wajen aiki." Jafar ya ce, "A'a, dakata ki je 'yan mata. Wallahi na zo ne ina cikin tafiya sai mota ta ta ɗau zafi. Na tsaya kawai sai na ga ashe ruwa ne babu a lagiretan. Shine na tsaya na ce to bara in koki arziki a gidan nan domin a samun ruwa in zuba a cikin lagireto." Sai budurwar nan ta ce, "Ayya, Allah sarki, kaga mu ma gashi haka muka tashi a gidan, wallahi ko na sha babu, amma bara in ɗauko botiki in je makota in ya so na samu ma." Ta ce masa, "Botiki ɗaya zai isa?" Ya ce, "A'a, ko da a babbar buta ma idan aka samo zai ishe ni." Sai ta ce, "A'a, bara dai a samo botiki ɗayan, idan ka rage mu ma ai za mu yi amfani da shi." Ta shiga ciki ta ɗauko wani botiki, botikin farin fenti ne duk ya farfashe, bakinsa duk ya gyaɓure, kai dai kana gani ka tabbatar gidan nan suna cikin wani hali. Ta zo ta wuce Jafar, Jafar kallonta kawai yake. Ta shiga cikin gidan wani gida, ta shiga cikin wani gida, ta samo ruwan, ta ɗauko aka ta zo ta sauke masa a bakin mota. Sai ya ce, "Kai, na gode fa 'yan mata, amma yanzu ya za in samu kofi wanda zan dinga ɗurawa, ko kuma ki samo min buta in tsiyaya sai in zuba?" Sai budurwar nan ta ce, "To bara dai a samo ma kofin, zai fi sauƙi." Ta shiga cikin gida ta ɗauko wani ɗan ƙaramin kofi, kai da ganin kofin kasan ya jigata. Ta miƙo masa shi, ya kalle ta kawai. Ya ce, "Wannan kofi haka wa a bakin kura kika kwato shi?" Budurwar nan ta ce, "Allah sarki, mu kuma da shi muke shan ruwa." Jafar ya kalli kofin ya kalle ta, ya ce, "Da wannan kuma kuke shan ruwa?" Ta ce, "Kwarai da gaske, a kan randa ma na ɗauko shi." Jafar bai ƙara cewa uffan ba. Ya zuba ruwa abinsa sai da ya cika lagiretansa tab, sannan ya rufe. Ya ce, "To ‘yan mata, ya isa, na gode." Jafar ya sa hannu a aljihu ya ɗauko ₦1,000 ya miƙa mata. Ta ce ina, ai ba za ta karɓa ba, ita ba aikin kuɗi ta yi masa ba. Jafar ya ce, "To shikenan, na gode, amma dan Allah ya sunanki?" Ta ce, "Sunana Zara'u." Ya ce, "To ni kuma sunana Jafar." Ya yi mata godiya ya shiga motarsa ya tafi. A gidan Alhaji UK Umar, su Maryam za mu gani da Azima ana koya musu karatu. Wani ya saye dinsa, wani ya saye dinsu ne yake zuwa duk Asabar da Lahadi yana koya musu karatun Kur'ani. Bayan sun kammala karatu ya ɗan yi musu 'yan nasiha akan bin iyaye. Sannan suka yi addu'a suka shafa suka tashi suka cike cikin gida. Yana ƙoƙarin tafiya sai Alhaji ya fito. Suka gaisa ya ce, "A ya sayyidi, har kun kammala kenan?" Ya sayyidi ya ce, "Wallahi mun kammala Alhaji, zan tafi nema yanzu." Sai Alhaji ya sa hannu a aljihu ya dunkulo 5,000 ya ba ya sayyidi ya ce, "Ga wannan, a sha mai a babur." Ya sayyidi ya yi godiya ya ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Sannan ya tafi. Direba ya buɗe wa Alhaji mota ya shiga, sannan ya shiga ya ja su.
Da daddare Alhaji ya kira Abubakar a waya, ya ce ya zo gida yana son ganinsa. Aiko Abubakar ya taho da saurinsa da hanzari, yana tunanin aikin da ya nema ne ya samu. Aiko yana zuwa suka gaisa da Alhaji. Alhaji ya ce, to kai murna, kai farin ciki, burinka ya cika. An ɗauke ka ɗan sanda. Aiko Abubakar ya yi murna ya yi farin ciki. Alhaji ya miƙa masa takardar ofa ɗinsa ya ce, gashi an ɗauke ka a matsayin ACP na wannan jiha. Saboda haka babban nasiha ta a gare ka ita ce ka zama nagartaccen ɗan sanda mai faɗa da duk wani mummunan aiki, sannan ka zama jajirtacce mai kawo ƙasarsa ci gaba, sannan kuma ka zama ɗan sandan Najeriya mai bin doka da oda, mai kuma cikakken ikon kama duk wani mai laifi komai girmansa kuma kowaye shi. Abubakar ya na'am, ya ce ya ji daɗin wannan magana kuma Allah yadda zai amfani da ita. Bayan kwana 2 da yin haka, Abubakar ya kama aiki gadan-gadan, babu ji ba gani kuma ba sani babu sabo. Sannan Abubakar bai yadda da cin hanci da rashawa ba, ballantana kuɗin beli. 'Yan sanda da yawa suna jin haushinsa akan wannan aƙida tasa, illa ɗaiɗaikunsu masu gaskiya wanda suke jin daɗin wannan aiki da yake gudanarwa. A cikin satin da ya fara aiki sai da ya sa aka kama dukkanin wasu dilolin ƙwayoyi da kuma masu sai da kayan maye, sannan kuma ya shiga takun saƙa da masu sha. Wata rana Abubakar bai dawo gida ba sai wajen ƙarfe 1 dare. Ya samu Salma a zaune ta kasa bacci. Da shigowarsa ta taso da gudu ta riƙe shi. Kafin ta ce komai ya ce, ki haƙuri madam, kin san yanayin aikinmu, kuma na so in kira wayarki amma ban samu damar haka ba. Salma ta ce, da baka samu damar haka ba ni na samu damar haka ai, amma miss call nawa ka gani a wayarka? Salma ta ce, ni fa gaskiya na fara gajiya da wannan aiki naku, a ce babu dare babu rana. Abubakar ya ce, haƙuri zaki Salma, domin ni ma babu yanda na iya, haka aikin ya gadan mana. Salma ta ce, wannan wani irin aiki ne, babu lokacin kula da iyali, to gaskiya idan a haka za a tafi dole sai ka canza wannan aiki. Abubakar ya ce, Salma, ina so ki sani wannan aiki ne na taimakon al'umma, idan baki taya ni mun taimaki al'umma ba bai kamata ki sanyaya mun gwiwa ba. Abubakar ya kama hannunta suka shiga ciki. A gidan Alhaji UK Umar, Alhaji zamu gani a zaune, sai matarsa Hajiya Fure tana gefensa. Suna cikin tattaunawa sai ɗansu Jafar ya shigo, ya tsuguna ya gaida Alhaji. Alhaji ya amsa ya ce, na bayar ka fita ai, tun ɗazu ina zaune a nan ban ga shigowarka ba. Jafar ya ce, a'a wallahi Alhaji ina ciki. Jafar ya fara so saƙiya, Alhaji ya ce, da alama akwai magana a bakinka, me ya faru? Jafar ya ce, a Alhaji dama akwai wata yarinya da na gano. Alhaji ya ce, to kun yi magana da yarinyar ne? Jafar ya ce, a'a ba wata magana da muka yi da ita, kawai dai so nake a je a tambayo iyayenta, idan har ba su yi mata miji ba sai in je mu daidaita da ita. Alhaji ya ce, to shikenan, ka yi kyan kai, ina ne gidansu kuma waye babanta? Abubakar ya ce, Jafar ya ce, gaskiya Alhaji ba 'yar wani bace, domin gidansu talakawa ne, kawai yarinyar na yadda da tarbiyyarta ne. Alhaji ya ce, to ai babu damuwa, kawai dai za mu binciki asalinsu ne. Hajiya Fura ta ce, to kai Jafar in banda abinka, wanda ya yi mai halin ai shi ne ya yi mara halin. Jafar ya ce, gaskiya ne umma. Alhaji ya ce, to ka bari an jima da magariba ka zo mu tafi tare ka nuna min gidan, in ya so sai in bincika. Jafar ya ce, to shikenan, na gode baba. Kamar yadda aka tsara, da magariba Jafar ya zo ya ɗauki Alhaji suka tafi. Suna tafiya tiryan tiryan har ƙofar gidansu Zara'u. Jafar ya ce da Alhaji, nan ne gidansu. Alhaji ya sa aka yi sallama da mai gidan, Jafar kuma yana zaune a cikin mota. Baban su Zara'u yana fitowa ya ga Alhaji. Alhaji ya ce, a'a Malam Tanko. Malam Tanko ya ce, Alhaji, dama rai kangarai. Alhaji ya san Malam Tanko ƙwarai da gaske domin ya taɓa yi masa masinja tun lokacin da yake firinsifal a wata makaranta. Malam Tanko ya ce, bara in ɗauko mana tabarma Alhaji. Ya shiga gida ya ɗauko musu tabarma suka zauna. Bayan sun gaisa, Malam Tanko ya tambaye shi a bayan saduwa, ya ce masa sai alkhairi. Ya gaggaya Alhaji ya gaggaya masa irin ayyukan da ya yi bayan rabuwarsu. Malam Tanko ya ce ai har yanzu shi yana nan a matsayin wannan Masinja a wannan makaranta. Alhaji ya ce, da kyau, dama wata 'yar buƙata ce muka zo da ita, ba mu sani ba ko za ta yiwu. Malam Tanko ya ce, to Alhaji, wace irin buƙata ce wannan da kake tunanin ba za ka iya neman ta a wajena ka samu ba? Magana ce ta aure, ɗana ne Jafar ya hango ‘yarka, shi ne ya bayyana min, na ce to ya zo mu ga gidan domin mu bincike mu san asalin gidan. Sai kuma gashi aka yi sa'a mun san juna ni da kai. Malam Tanko ya ce, ba dai Jafar naka wanda na sani ba? Alhaji ya ce, ƙwarai kwashi. Malam Tanko ya ce, gaskiya ne, lallai girman ɗan mutum ba wahala. Alhaji ya ƙwala wa Jafar kira ya fito daga mota, ya zo ya durƙusa ya gaishe da Malam Tanko. Malam Tanko ya ce, ƙwarai, baka san ni ba ko? Alhaji ya ce, a haba, ya za a ya gane ka? Abinda tun yana ɗan yayi. Alhaji ya ce, to tashi ka koma mota. Jafar ya tashi ya koma mota. Malam Tanko ya ce, gaskiya ban yi wa ‘yata wani miji ba, amma ban sani ba ko akwai wani a cikin ranta. Ina so ka bani kwana 3, zan yi bincike in gani, in babu wanda take so sai ya zo su daidaita. Alhaji ya ce, gaskiya na ji daɗin wannan magana taka, kuma na ji daɗin wannan shawara da kace za ka yi, domin hakan shi yake nuna cewar ba za ka tilasta ‘yarka auren dole don ka san ni ba. Malam Tanko ya ce da Alhaji, ai babu damuwa, ai daga gobe ma ya fara zuwa wajenta domin su fuskanci juna, idan har tana son sa ko kuma akwai wanda take so sai ta zaɓa a cikinsu. Alhaji ya ce, to shikenan, nagode, nagode, nagode. Suka yi sallama suka tafi. Suna tafiya a mota Jafar ya ce, baba wai ka san shi ne? Da na ga yana nuna alamun ya san ni? Alhaji ya ce, Jafar kenan, wannan ai shi ya min masinja tun ina koyarwa lokacin da ina principal. Mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, sunansa Malam Tanko Musa. Jafar ya ce, to me ya ce yanzu? Alhaji ya ce, ya ce ka fara zuwa wajenta domin ku fuskanci juna, idan har babu wanda take so sai kai, to sai a yi magana, idan kuma akwai wanda take so sai ka haƙura. Jafar ya yi hamdala ya gode wa Ubangiji, ya ce, Allah na gode maka da ka kawo ni wajen surukai na gari, domin daga ganin wannan mutumin ba mai kwaɗayi ba ne, domin da mai kwaɗayi ne da direct ko da an bata wani zai iya ruguza abin. Alhaji ya ce, Jafar kenan, ai ni na san Malam Tanko Musa ciki da bai, sai dai in gaya maka halinsa. Malam Tanko da shigarsa gida ya kira Zara'u, sannan ya kira mahaifiyarta suka zauna. Ya gaya musu dukkanin abubuwan da suke faruwa. Mahaifiyarta ta ce, a alhamdulillahi, ai ko da an mata miji dole mu wargaje wannan auren, domin ga gidan da za ta je ta huta, mu ma mu huta. Malam Tanko ya daka mata tsawa ya ce, ke Rakiya, wallahi ina raba ki da kiwon kyalla kina kyalla ta haihu. Garin wannan kwaɗayin naki za ki je ki jefa kanki da yake cikin wahala. Zara'u ta ce, gaskiya ni baba ba san auren masu kuɗi nake ba, domin kai ka san halayyarsu. Yanzu idan na aure shi za a iya cewa kwaɗayi ne kawai, duk da ni na san babu wanda nake so a cikin zuciyata, kuma na yi wa kaina alƙawarin sai wanda ka zaɓa min, amma ni gori ne bana so gaskiya. Malam Tanko ya ce, babu komai Zara'u, Allah ya miki albarka. Ni na san su ciki da bai, domin mun zauna da Alhaji kusan shekara 4 da shi. Na yi masa masinja a makaranta, kuma bai taɓa uzura min ba, kullum yana ɗaukata da mutunci, kuma a yanayinsa da na gani bai canza halayyarsa ba. Saboda haka wataƙila gobe zai fara zuwa wajenki, sai ku tsaya ku yi magana ta hankali ta nutsuwa, ki fuskanci yadda yake. Idan har ya yi miki sai a ɗaura aure, idan kuma bai miki ba kar ki cuci kanki, ki fito ki gaya min. Zara'u ta ce, insha Allahu baba. Bayan sun koma gida suka sanar da Hajiya Fur halin da ake ciki. Hajiya ta yi murna matuƙa da jin cewar Alhaji ya san mahaifin wannan yarinya. Azima ko me take in banda tsokanar Jafar? Maryam da Sakina kuma suna zaune me suke in banda dariya?
Azima ta ce, Allah ya sa ba gajera ka je ka nemo mana ba, domin ka san ku gidan nan mu ba ma son gajeru. Jafar ya ce, oho dai, ku kuka sani, ke me ce in ba gajerar ba? Azima ta ce, wallahi yaya ka san ni ba gajera ba ce. Maryam ta ce, mu dai fatanmu Allah ya sa tana da kirki, domin idan ba ta da kirki za ta sha wahala a cikinmu. Jafar ya ce, bara ku ji, wallahi dukkaninku babu wanda ya isa ya wahalar min da mata. Suna cikin wannan magana ne sai ɗan uwan Jafar ya kira waya daga Malaysia, ya gaya mahaifinsu cewar zai zo hutu gida, kuma idan ya zo zai yi kimanin wata guda. Alhaji ya murna ya farin ciki, ya ce, kaga a yi biki da shi kenan. Jafar ya ce, biki kuma a wata guda Alhaji? Ai gwara a bari mu fuskanci juna da ita tukunna. Alhaji ya ce, ai na fi so ɗan uwanka yana nan a yi bikin nan. Jafar ya ce, to shikenan Alhaji, Allah ya kawo shi lafiya. Washe gari misalin ƙarfe 7 Jafar ya tafi airport domin ya ɗauko Safwan. Sannan yana tafiya Azima ta ɗauki waya ta kira Salma. Ta ce, to lalle lalle ki taho, ya yau zai dawo gida. Ke ma ki zo a tarbi baƙi da ke. Salma ta yi murna ta yi farin ciki. Ta ce, gashi kuma Abubakar baya nan, amma bara in kira wayarsa. In ya so sai in taho. Salma ta kira wayar Abubakar ta bayyana masa cewar yayanta Safwan zai dawo daga Malaysia. Za ta je su tarbe shi. Abubakar ya ce, to shikenan ki je, idan na gama abin da zan yi zuwa dare na zo ma taho tare, ni ma ne masa sanin da zuwa. Salma ta kintsa ta tafi gida. Jirgin su Safwan bai sauko ba sai misalin ƙarfe 9:30 na safe. Abin mamaki, Jafar da ya ga Safwan kusan kasa gane shi, domin ya tara su ma ya yi wani askin banza a kansa. Sannan daga ganinsa ya zama ɗan shaye-shaye typical, sannan maganarsa ta canza kwata-kwata. Jafar ya yi mamakin wannan halin da ya ga ɗan uwansa. Safwan yana zuwa ya miƙo masa hannu suka gaisa. Jafar ya tsaya kawai yana kallonsa. Safwan ya ce, kallo na kake ko? Kaga na canza gaba ɗaya ko? Jafar ya ce, haba Safwan, ya aka ka je ka susa kanka cikin irin wannan hali? Safwan ya ce, kaga da Allah, kakka dame ni da wani wa'azinka. Mu a can rayuwa muke, babu ruwan kowa da kowa. Shi yasa kuka ga na daɗe ban zo Najeriya ba. Saboda haka wallahi kuka takura min, zan ɗebi kayana in san nayi. Jafar gaba ɗaya jikinsa a sanye ya ɗauki Safwan suka yi gida. Da zuwa gida Alhaji da Hajiya Fure suna zaune a falo suna jiran isowarsu. Sai su Maryam da Salma da Sakina da kuma Azima su kuma suna kicin suna shirye-shiryen abinci. Safwan yana shigowa Alhaji da Hajiya suka miƙe. Safwan ya taho da gudu ya runguma mahaifinsa. Yana, "Dad, na yi missing ɗinka kwana biyu." Alhaji ya ce, to yanzu ai gashi ka dawo ka same mu ko? Hajiya kallon Safwan kawai take, ita ma tana mamakin irin yadda ya koma. Kuma abin mamaki Alhaji ko damuwa bai ba sai fara'a yake, shi ga ɗansa ya dawo. Safwan ya taho ya riƙe Hajiya yana mom kawai a sanyaye dai ta yi masa magana. Bayan sun zauna Hajiya Fura ta ce, yanzu Safwan me zan gani haka? Wannan wanne irin aski ne kai a kanka? Safwan ya ce, mom kenan, wannan askin ai shi ake yayi a can. Alhaji ya ce da Hajiya, kin san su can rayuwar Turawa suke, ba abin da ya dame su. Hajiya ta ce, yanzu Alhaji kalli bakinsa fa, kai da gani ka san yana shaye-shaye. Alhaji ya ce, to ai can dole sai da shaye-shaye, in ba haka ba ba za su iya zama ba saboda a cikin sanyi suke. Alhaji dai duk inda Hajiya ta biyo sai ya kare Safwan. Alhaji ya ce, Safwan ya ce, Alhaji ni fa ba wani abu ma nake sha ba, taba ce kawai nake sha ba wani abu ba. Alhaji ya ce da Hajiya, ki yi haƙuri, idan ya dawo nan da zama duk zai daina abun da yake ne. Can kawai don ta zame musu rayuwa ne, shi yasa. Su Sakina da Maryam da Azima su ma gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi. Haka dai suka wuna a cikin wannan gida ba tare da murna da farin ciki ba, domin kasancewa yanda Safwan ya dawo ba haka suka dinga tsammani ba. Bayan magariba Abubakar daga wajen aiki direct kawai gidan su Salma yayo da kayan aikinsa a jikinsa. Dama da zarar ya shigo gidan gaba ɗaya shigewa yake cikin falo ba tare da an masa iso ba, domin ya zama uwa ɗan gida.
Yana shiga falo, ƙaramar 'yarsa ta taho a guje ta rungume shi. Sannan Hajiya Fure da Alhaji suna gefe a zaune, sai su Sakina da Maryam da Azima. Salma ma tana zaune a wajen. Alhaji yana ganin Abubakar ya ce, "A'a, ɗan sanda kenan. Tunda ka zama babban jami'i, kai gaba ɗaya an daina ganin ka ma." Abubakar ya durƙusa ya gaishe su, ya ce, "Wallahi Alhaji, yanayin aiki ne." Ya koma gefe ya zauna. Ya ce, "Ina Safwan ɗin, ya dawo lafiya?" Alhaji ya ce, "Lafiya ƙalau." Suna zaune sai ga Safwan ya shigo riƙe da tabar wiwinsa a hannu da kuma leta a hannunsa, yana shirin banka mata wuta. Kawai ya ga falon nan a cike tab, ya hango wani da kayan polis a jikinsa. Sai ya fasa kunna wannan taba ya shigo, ya zo wajen, ya samu waje ya zauna. Abubakar sai kallonsa yake yi, yana mamakin cewa wannan ne Safwan ɗin? Yana cikin wannan mamaki Alhaji ya ce, "A Abubakar, ga Safwan nan, ku gaisa." Abubakar ya miƙa masa hannu, Safwan ma ya miƙo masa. Abubakar ya sa hannu ya ƙwace wannan tabar wiwi, ya kwance ta, ya sansana, ya tabbatar ita ce. Sannan ya ce da Safwan, "Kada ka sake na ƙara kama ka da wannan aba a hannunka, domin ka saba doka da oda ta wannan ƙasa. Idan a can kana yi, to a nan ba a can kake ba. Ya kamata ka sani akwai hukuma, kuma kada ka manta idan na ƙara kama ka da ita sai na hukunta ka." Kankace me Alhaji ya daka wa Abubakar tsawa, ya ce, "Kai a gabana ka shigo gidansu, sannan kuma ka nemi ka takura masa, ka shiga rayuwarsa? To ina so ka sani a hirɗinka kada na ji kuma kada na ƙara gani." To mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan labari na Azima. Sai ku dakace mu a shiri na gaba don jin yadda za ta kasance tsakanin Abubakar da kuma Alhaji UK Umar da kuma Safwan. Kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin ƙoshin.